Wane ne Jibrilu? Jibrilu shine shugaban dukkan mala'iku gaba ɗaya. Duk waɗanda kuka ji mun faɗan nan, to shi mala'ika Jibrilu shine shugabansu. Haka Allah ya bashi. Yana da daraja ta musamman a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce masa inda dhil arshi makin, a wurin Ubangiji mai babban matsayi ne. Sannan shi ya fi kowa a cikin mala'iku ƙarfi, shine zi quwwatin. Allah shine fa alqawi, amma ya ce lallai mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne. Kaɗan daga cikin ƙarfinsa shine da Allah ya aiko shi akan ya halaka mutanen Annabi Lut, zuwa ya samu alƙaryar gaba ɗayanta, ya mata wal mu'tafikata ahwa, gaba ɗaya garin ko ƙasar ya sa hannunsa kawai sai ɗan ɗebo haka, sai cicciɓo ta, sai zama gaba ɗaya map ɗin garin duka aka ɗebo. Sai da ya kai su can sama, sai ya kifa su haka, sai ya dawo da su ya rufe. Sannan yana ɗaya daga cikin alamar ƙarfinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da muka yi tafiya da shi, da aka bani Alburak na hau daga Makka, muna zuwa Baitul Maqdis, na sauka akan burakan, sai ga dutse, sai ya sa yatsarsa ya ɗan daki dutsen, sai dutsen ya fashe, sai ya ɗauki ya kama igiyar burakan, sai ya ɗaura a jikin dutsen, ɗan yatsansa kawai ya taɓa, sai ya fasa dutsen. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce allamahu shadidul quwa. Sannan yana ɗaya daga cikin darajarsa shine shi amintaccen Allah ne. Shi yasa Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Sannan yana ɗaya daga cikin darajojinsa shine wanda Allah yake aikan shi da wahayi, kuma wahayi mafi daraja da Allah ya taɓa yi shine na Alƙur'ani. To Jibrilu shine wanda yake sauko da wahayin Alƙur'ani, shi yasa sai shi babba. Kuma yana ɗaya daga cikin darajojinsa shine idan Allah yana son wani abu, sai ya ce wa Jibrilu, kai ma ka so. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Muslim, ya ce idan Allah ya so ka, sai Allah ya kira Jibrilu, sai ya ce Jibrilu, ina son wani fa, kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya fara son sa. Sai Jibrilu ya ce wa sauran mala'iku, Allah yana son wani, kuma ku so shi. Sannan kuma yana daga cikin darajojinsa shine sannan yana ɗaya daga cikin darajojinsa shi mala'ika Jibril shine yanda ya zama yana girmama annabin mu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallam yana girmama shi. Kai ka ce mala'ika Jibrilu bai da wani babban aboki kamar annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ba da labari, sai ce kazalika qala li Jibrilu anifa, ɗazu mala'ika Jibrilu ya gaya mu, ɗazu Jibrilu ya kawo mun ziyara, ɗazu Jibrilu ya ce mun kaza. Yana yawan kawo ziyara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana ɗaya daga cikin darajojin da zamu ƙaunace shi shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bashi girma, kuma yake kula da abin da yake so. Idan baya son abu, za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma baya so. Wata rana a cikin gidansa sun yi alkawari da Jibrilu zai zo, sai lokaci yayi bai gan shi bai, ta damuwa, yana ta kai kawo yana jira. Sai ya fita can, sai hango shi, yace ya baka shigo ba? Tuntuni ina jiran ka, kuma na san baka saba kare alkawari ba. Yace ai gidanka kare ne, dan kwikwiyo ne a cikin gidanka, mu kuma ba ma shiga gidan da akwai kare. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya san Jibrilu yana son kamshi, baya son wari, musamman warin baki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe yake tsaftace bakinsa, kuma yake kula da tsafta, saboda ya ce ku riƙa goge bakinku, kuma kar ku rinƙa shiga masallaci da abu idan bakinku yana wari, ko warin albasa ko warin tafarnuwa, fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha bihi banu adam, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam ma yake cutuwa da shi. Idan kai ɗan adam ka ji wari baka jin daɗi, mala'iku ma ba sa so. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye wannan wa Jibril. Wannan dai a taƙaice shine mala'ika Jibril, kuma shine wanda Allah yake aiko shi ga annabawa a baya. Duk in ka ji Allah ya ce an turo wani mala'ika ya je, fa arsalna ilaiha ruhana, shine ya je hura ran Annabi Isa dan Maryam, shine kuma Wanda Allah ya aike shi da shi da abokin aikinsa Mika'il suka tafi wurin Annabi Ibrahim. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Su ne suka je wajen Annabi Lut alaihi salam. Inna ursilna ila qaumi Lut. Mala'ika Mika'il shine na biyu a daraja. Waɗannan an haɗa su guda biyu saboda aikinsu yana kama da juna, kamar yadda Ibnu Kathir ya ce shi mala'ika Jibril shine mai ba da abincin ruhi. Haka shi ya kawo mana wahayi, shi ya karantar da mu, shine babban malamin annabin mu sallallahu alaihi wasallama, allamahu shadidul quwa, shine babban malamin mu, atakum yuallimukum dinakum. Sannan kuma shine wanda ya zo da abin da Allah ya gina ruhin mu da shi. Shi kuma Mika'ilu shi yake zuwa da abin da yake gina gangan jikinmu, shi yake raba abinci, shi yake raba kuɗi, shi yake raba ruwan sama, shi duk abin da kake gani a duniya na wanda muke roƙon Allah ya bamu, to Mika'ilu ne ake bashi ya zo ya kawo. To kaga waɗannan guda biyun aikinsu ai babu kaman nasu a cikin mala'iku duka, shi yasa Allah ya haɗa su a wuri ɗaya. Wannan shine Mika'il. Idan kaga an yi ruwan sama, yana da ma'aikata a ƙarƙashinsa da yawa, to shine yake ce musu ku zuba ruwa a wuri kaza, wuri kaza ya isa. Idan yana so ya tsayar, yana da wani kulki wanda yake dukan giragizai. Idan ya ce wa girgizan dakata daga nan karka ƙara ruwa, sai girgizan yana so ya ƙara, sai dake shi. To in ya dake shi shine sai kaga an yi tsawa walƙiyar nan fa. Wannan duka ne da gudumarsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum aikinsa kenan. Nan ka ƙara musu, in ya ɗan yi sakaci bai ba, sai dake shi, sai ya fasa ruwan, sai ruwan ya fashe. Iya gwargwadon abin da Allah ya ce za a baku sai an baku. Kuma Allah ya ce ba za a yi ruwa ba, wallahi ba isa a yi ruwa ba, ko menene aka yi. Wannan shine mala'ika Mika'il. To babban abokin aiki ne na mala'ika Jibrilu alaihi salam. To waɗannan su ne waɗanda Allah ya faɗe su a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗe su kamar yadda yake yi wa Allah kirari da jingina su a gare shi a matsayinsu na manyan bayinsa. Idan ya zo sallan dare yakan yi du'a istiftah da cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatira samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim.